To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda. Na san me kake ji a tattare da kai, amma wannan duk ba shi bane mafita. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Akan me za ka ɓata hannunka da jininta? Ka jawo kanka bala'i a wurin Allah. Duk da ka riga ka aikata guda ɗaya, ba zan bari ka kuma na biyu ba. Allah ya yafe maka wadda ka riga kai. Ban san ko za ka sha mamaki idan na ce maka ni ma ita ce ta yi sanadin mahaifiyata ba. Da sauri duk suka ɗago suka kalle shi. Jinjina kai yayi. Mudi ya ce, "Amma Allah ya tsine wa wannan kafirar, wallahi ba za ta ga annabi ba. Oga, ka ba mu dama kawai don Allah mu ga ƙarshen ta. Bai kamata mu bar ta da ranta ba, tana yawo a doron ƙasa, tana aikata abubuwa son ranta." Murmushi Ra'is ya yi ganin yadda Mudi ya dage, har wani kiransa oga yake. Ai idan baka iya kama ɓarawo ba, shi sai ya kama ka. Zan ba ku wacce za a zana fuskar ta sak irin wacce take ku kama. Sak irin wacce ta ce ku kama. Sai ku tafi da ita ku nuna mata cewa ita ɗin ce kuka kama. Daga nan zan faɗa muku yadda za ku yi. We are all in this. Mun zama team ɗaya. Amma fa sai kun min alƙawarin duk za ku canja. Bayan wannan aikin ya kammala, kowa za a yi mai abin da bai taɓa tunani ba. Domin kuma gobe ku zama mutanen kirki, ku inganta rayuwar matasa masu hali irin naku a yanzu. Duk suka amsa da sun yadda. Hakan kuwa aka yi. Shi ne ya ordering ƙatuwar mannequin sak irin Sarish, ya sa aka ba su suka tafi da ita. Bayan kwana 2 da faruwar haka ne, ya sa su daddaba mata wuƙa, ga kuma fake blood da za su zuba mata, so that a yi tunanin real ne. Wannan shine mataki na biyu da za su yi torturing Haulatu mentally. Kuma yasa suka faɗa masa location da wannan kafirin bokan yake. Ya san ko ba jima ko ba daɗe za ta koma wurinsa. Su kuma sai su yi amfani da daman a yi komai kawai. Back to labari. Sati ɗaya da shigan Zura cikin koma ta farka, amma babban damuwan shine ko uffan bata ce ba. Tunda ta farka sai bin mutane kawai take da ido. Abu ya ƙara kwaɓewa Haulatu, ta rasa ina za ta sa kanta. Kullum Hadiza idan ta zo sai ta ce mata su je wurin boka mai tazarci, kawai ya yi musu magani a wuce wurin. Shegiyar ita ma ashe ba ta nan. Ta tona ramin da zai afka da ita. Shegiyar ita ma ashe bata san ta tafka ramin da zai afka da ita bane. Wata kanwar Haulatu, Bilkisu, ita ce ta zauna da Zura, inda su kuma Haulatu da Hadiza suka shirya tafiya can rigar boka. A hanyarsu na tafiya Haulatu ta dinga jin faduwar gaba a tattare da ita. Ta rasa ko me yasa. Haka dai Hadiza ta dinga janta da hira har suka shiga hanyar ƙauyen da bokan yake. "Baby, I'm fighting the last battle today. Wish me luck." Tana tsaye tana sa masa boturin rigarsa. Shi kuma ya wani rungume ta kamar zai mai da ita cikin cikinsa. Sai shafa suna ta yake. Bayan ta gama ta kalle shi. A hankali ta daga kafarta daidai tsawonsa, don shi ma ya ɗan rankuɓo. Kallon bakinsa ta yi da wani irin slow motion kafin ta maida cikin idonsa tana kankance nata. Kansa ta kama da hannayenta biyu, ta haɗe bakin su wuri ɗaya, ta ba shi hot French kiss mai zautar da mutum. Tana ƙoƙarin raba bakinta da nashi, amma Alaramma ya ce bai san wannan zancen ba. Sai da ya make sure ya kissing ɗinta har sai da ta fara drifting kafin ya sake su ya mai da numfashi. Kafin ya sake ta suna mai da numfashi su biyu. Murmushi ya sakar mata na mugunta, ganin ita ta fi shawa kan network. A shagwaɓe ta ce, "Allah ni da kai ne zaka da aka same ni ai." Takowa ya gaban ta ya ɗan kissing forehead nata kafin ya ce, "Take good care of yourself for me. Sai na dawo." Ita ma kissing nasa ta yi, suka fito hannunsa cikin na juna. A waje suka samu motoci guda uku na sojoji da ke jiransa. Gaban mota suka tsaya aka buɗe masa. Yana shiga ya juya ya kalle ta yi mata murmushi. Ita ma murmushin ta yi masa. Jawo ta ya gab da jikin motar sai da ya tsotse bakinta, bai damu da mutanen da ke tsaye ba. Suna ganin haka yasa suka juya fuskar suna murmushi. Yana sake ta ta ruga a guje ta koma ciki, inda wasu sojojin guda biyar suka zauna a gidan saboda gadinta. Su Mudi suna tsaye can bayan dajin rugan boka mai tazarci. Yau yawan da mata ma suka yi yafi na kullum. Sun cika ne sosai ba kaɗan ba.
Can sai ga motar su Haulatu ya ƙaraso cikin harabar wurin. Suna fitowa yaran da ke wa bokan aiki suka shaida su. Suka ba su daman su shiga. Da ke matan wurin sun saba, don haka ba su wani damu da overtaking da aka yi musu ba. Gaban boka suka zauna, yana bin su da ido. Kallon Haulatu ya ce, "A jikin 'yar taki? Ai na ɗauka ba za ki zo ba ne, shegiyar mata. Hanni za ki ciwo bashi a wurina kuma ki kasa biya?" Da mamaki Haulatu ke kallon sa. Wani irin bashi kuma? Ko alamun wani fargaba ba shi a fuskar Hadiza. Kallon Hadiza boka ya sai ya fashe da dariya ya ce, "Kina nufin kin yi amfani da maganin da na baki, amma shine kika kasa biya na kuɗi na?" Jiyawa Haulatu ta yi, ta kalli Hadiza ta ce, "Ƙawa, ban gane me yake faɗa ba. Wani kuɗi yake magana a kai? In ce na baki kuɗinsa, ki kawo masa rana." Ɗaga masa hannu boka ya dakatar da su ya ce, "Ni wannan idan kun fita sai ku gama cacan bakin ku. Bari ki ji. Ni ne nan na yi sanadin halin da ‘yarki take ciki. Ni ne nan na tafi mata a siffan iskokai. Na dinga saduwa da ita. A maimakon maniyyi ya fito. Shi ne wannan uban tsutsa da kuka dinga gani. Kuma a lokacin da ake mata aiki, ba sani ba suna aiki ne, kuma na ci gaba da saduwa ta. Ina kwasan daɗi a gaban ‘yar taki. Ko da ta faɗa cikin dogon suman nan, ina kan zuwa mata ina amfani da ita. Dan duk cikin wadda nake musu irin wannan abun, babu wacce ta kai ‘yarki daɗi. Na zo mata a ainihin siffana, kuma a baccin nata tana kallon yadda nake saduwa da ita." Tsananin firgici da take ciki shine ya hana ta yin magana a lokacin da ta farka. Murmushin mugunta kawai Hadiza ta dinga yi. Haulatu ta ƙame wuri ɗaya, ta ma kasa motsi. Sai hawaye da ke bin idonta ɗaya bayan ɗaya. Wai a ce mutumin da ka yarda da shi shine maka wannan irin muguntar. Juyawa ta yi za ta kai wa Hadiza cakuma. Kawai suka ji mutanen da ke waje sun fasa ihu. Ga ƙaran bindigogi da ke tashi da ƙarfin gaske. Kowane angle. Hankalinsa a tashe su ukun suka fito daga cikin bukka. Matsanancin tashin hankali ne suka shiga. Ganin sojoji ne suka kewaye su ta kowane lungu, babu yadda za su yi su gudu. Wasu addu'o'i Mai Tazarce ya fara karantawa. Yana ƙoƙarin ɓacewa. Karfa idon Ra'is da ke zaune cikin mota. Pistol na direba da ke gefensa ya karɓa. Tuhu kake ji ya yi saitin ƙafan bokan. Ya ba shi bullet ɗaya. Nan ya zube ya kurma ihu da kururuwa. Fitowa ya yi cikin tafiyarsa ta ƙasaita. Ya nufi inda bokan ke kwance a ƙasa. Ya kama ƙafarsa yana ihun neman ceto. Haulatu da Hadiza su tsaye suka yi, ganin Ra'is a cikin rundunar sojojin. Kama kwala na rigan bokan ya jefa shi a tsakiyar mutanen. Naushi ya bashi a ciki da ƙarfin gaske. Su Mudi su ma suka ƙaraso inda yake. Tashin hankali da ba a sa masa date shine wannan. Tunda Haulatu ta ga Mudi, ta san cewa kashinta ya gama bushewa. Sosai suka hawo dukan bokan, suka yi masa jina-jina. Zumbur haka suka bar shi. Mudi ya nuna masa bindiga yana kallon Ra'is. Gyaɗa masa kai ya alamar go ahead. Don wannan mushrikin bai kamata a bar shi da rai ba. Ko an kai sa prison zai nemi hanyar ficewa ne kawai. Harbin Mudi ya yi a ciki. Harbin Samudi ya yi a ciki. Yaransa su ma suka fara harbinsa ta ko'ina. Kai ne, zuciya ne, kai ne, zuciya ne, fuska ne, ƙafa ne. Babu inda suka bari. Tun yana motsi har ya yi tsit. Ba su bari ba sai da Ra'is ya ɗaga masa hannu. Mata na kuka suna roƙon Allah Annabi a bar su. Amma ina? Haka aka dinga loda su cikin wani ƙaton van da aka kawo. Saulatu suna tsaye sun daskare. Kallonta Ra'is ya yi with so much disgust ya ce, "99 days for the thief, one day for the owner." Yana faɗin haka ya wuce cikin motar da ya sauka a ciki. Kafin sojojin su danna kansu cikin nasu mota. Sai da Mudi ya ɗaɗɗale Haulatu da maruka guda uku lafiyayyu a fuskarta. Amma babu yanda ta iya. Convoy suka yi, ga mata a can suna ihu a cikin mota. Ga kuma Haulatu ita da Hadiza suna zage-zagen junansu. Ga kuma Ra'is da ke zaune yana kallon waje feeling fulfilled. Yau ya ci nasara akan wannan azzalumar. Sai kuma abin da hukuma za su yanke a kanta da muƙarrabanta. Ba inda suka tsaya sai Army Headquarters na Abuja. Babban wuri ne inda manya-manyan army suke. Ba inda suka tsaya sai section na ba da horo mai tsanani. Journalists suna waje birjik da su. Sai kitkit na kyamara kake ji.
Ana ta bugawa a labarai yadda aka samu nasarar kashe boka mai tazarci da kuma ɗimbin mata da aka kama. Matan nan aka fara turo su waje kamar awakai, suna kuka suna roƙon Allah Annabi, amma babu wanda ya saurare su. To wa ma zai saurare su bayan da suke aikata shirka, ba su tuna da Allah da manzansa ba? Sai da suka shiga hannun hukuma. Hajiya Hadiza da Haulatu suna cikin jip na sojoji. Sai da aka gama fitar da wancan matan kafin su ma aka taso ƙeyar su waje. Idanun Haulatu ya yi ja. Sul suna faɗa da zage-zage ita da Hadiza, babu wanda ya hana su. Cikin interrogation room aka shigar da su. Ɗaki ne mai tsananin duhun gaske. Sai da fitila guda ɗaya da ke tsakiyar tebur. Sai kujeru guda uku, ɗaya a gefe ɗaya, biyu a ɗayan gefen. Zama aka sa su kai su biyun suna ta faman jifan juna da harara. Ra'is daga security room ya zauna ya haɗa hannunsa a ƙirji yana kallon su. Allah kaɗai ya san halin da yake ciki. Ba don wani abu ba, wallahi da za a ba shi Haulatu a hannunsa, babu abin da zai hana bai mata dukan fitar hayyaci ba. Idan ya so ma shine ya ajalinta. Wani soja ne mai kaki ya shigo da katin sanda a hannunsa. Wani soja ne mai kaki ya shigo da katon sanda a hannunsa. Suna ganin sa suka yi shiru kamar ba su ne suke faɗace-faɗace ba. Gashi zabgege da girma a tsaye. Zama yana kallon sa da jajayen idanunsa da suka nuna ainihinsa na sojan da ba a wasa da shi. Kallon Hadiza ya ce, "Ke, me ya faru kika ci amanar ƙawarki?" Cikin ɗan shakka ta fara magana. "Ni babu abin da ta yi min wallahi. Kawai dai na gaji da halinta na mugunta ne. Kullum ita kawai so take ita ce a sama. Ko idan ta sa na yi mata wani aiki, sai ta kwamushe kuɗin ita ɗaya. Sai dai ta bar ni da kaso kaɗan. Sannan kuma wani abu da bata taɓa sani ba shine, ni ƙawar Nasirin ce tun kafin mu haɗu da ita. Kuma a lokacin da ta sanar da ni cewa ita ce silan mutuwar Nasirin, na ƙudurta a raina cewa insha Allah ni kuma sai na yi mata abin da har duniya ta naɗe ba za ta mance da ni ba. Dama ina ta neman perfect opportunity da zan samu in aiwatar da abin da na shirya mata. Aka samu kuwa ta aike ni wurin bokanta kamar yadda ta saba. Ni kuma ina ganin maƙudan kuɗaɗe, me yasa zan bari in ba wa boka? Da ke na san ka'idarsa cewa idan ka shi bashin sa ka wuce kwana 3 baka biya ba, sai ya yi maka hukunci mai tsanani. Shi yasa na ƙi in bashi kuɗin. Kuma abin da ya faru da Zuhura ya yi min daidai wallahi. Ko a banza ita ma ta ɗanɗani yadda iyaye ke ji idan ta cutar da 'ya'yansu." Wannan sojan yana zaune kawai yana jin ta. Inda ya kalli fuskar Haulatu ya ga kamar ta sha jinin jikinta saboda mamaki. Hannu na rawa ta daga tana pointing Hadiza. Ta ce, "Dama kin san Nasirin, Hadiza, amma kin zama babban munafuka algunguma kuma muguwa na bugawa a jarida. Allah ya isa tsakanina da ke." Dogon tsaki Hadiza ta ja ta ce, "Sai yau kika san da Allah? Da kike shirkan ki baki tuna da shi ba sai yau?" Tsawa sojan ya daka musu, su biyun suka yi tsaye. Babu wani tambaya da zai yi wa Haulatu, saboda duk wani hujja da suke buƙata suna da shi a wurinsu. Sojoji mata guda biyu ne suka fito inda suka ja ita Hadizan da Haulatu sai cikin cell. Matan da aka kamo kuma su kusan rai 50, sai da aka sanar da mazajensu. Gaba ɗaya barrack ya hargitse da koke-koke na nadama. Kusan mata 30 da wani abu a cikinsu mazajensu da suka zo wurin sai da suka ba su saki ɗaya-ɗaya. Sauran kuma mazajen suka ce su je gidansu sai sun neme su. Boka mai tazarci ya sha Allah isa kwando-kwando. Wasu ma 'yan rakiya ne, babu abin da suka zo yi a wurinsa. Amma gashi bala'i ta afka da su. Dama Allah ya ce a Sura ta 8 aya ta 25, wato Suratul Anfal, "Ku guji masifar da idan ta zo ba wadda suka ja ta kaɗai zai afkawa ba. Kuma ku sani Allah yana da matuƙar tsauri a azabarsa." Allah ya sa mu dace. A haka duk suka watse gida an bar kowa da jaje. Mijin Hajiya Hadiza ya zo shi ma ya maka mata sakinta guda ɗaya, saboda bai ma tsaya jin bayaninta ba, kuma ya ce ‘ya'yansa da shi za su zauna ba da ita ba. Kuma duk wani kadarorinta da ke wurinsa ya ce ba zai maida ba, tunda dama nashi ne. Kai, abin ba daɗin gani wallahi. Gwanin tausayi, gwanin ban haushi. Sai da aka gama komai Ra'is ya tabbatar cewa an gargame Haulatu a can underground cell na headquarter ɗin kafin a je hearing a kotu a yanke mata hukuncinta.
A matuƙar gaji ya shiga mota aka ja shi zuwa gida. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.